Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa, za mu fara kawo muku littafi ƙayatacce da daɗa kuma wanda ya zo muku da sabon salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. Wannan littafi ba wani littafi ba ne illa Nur Jahan. Littafi ya samu rubutu ne daga Mrs. Basakkwace, a yanda ta bayyana mana cewa gajeren labari ne, sannan kuma ta yi dedicating wannan littafin zuwa ga wata baiwar Allah mai suna Lifton Girl. Mrs. Basakkwace ta bayyana cewa alheri danƙo ne, duk inda ka yi shi zai dawo gare ka. Burinmu mu ribatu da alherin da ke cikin wannan harka. Tana daga cikin ƙungiyar Alheri Writers Association. Bismillahirrahmanirrahim. Wata farar yarinya doguwa kwance take kan tanƙamemen gadonta, idonta limshe, yayin da gashin kanta yake a barbaje a kan katifar. A hankali ta fara buɗe daradaran idanuwanta ta sauke su kan agogo. Da sauri ta miƙe ganin 7 daidai, gashi za ta school, kar ta yi latti. Toilet ta faɗa ta yi wanka, ta fito ta shirya a gaggauce cikin uniform ɗinta, riga da skirt. Ba ta yi kwalliya ba illa ta taje gashin kanta da ta yi ta ɗaure shi ba tare da ta sa ribbon ba. Ɗaukan jakan bayanta ta yi ta rataya ta fito tanƙamemen falon gidan. Daidai lokacin wasu ƙananan yara kyawawa su ma kamar ta suka fito daga ɗakinsu. Shirye cikin uniform ɗinsu amma na 'yan firamare, rungume ta suka yi tana murmushi ta ce, "A'a Nadira, mu je mu yi break sharp sharp mu wuce, kun ga mun yi latti." Nadira da ba za ta wuce shekara 11 ba ta ce, "Okay my aunty." Riƙe hannun namijin ta yi wanda bai wuce ni 9 years ba, mai suna Nadir, suka nufi dining room. Wata dattijuwa ce ta fito, baƙa gajera amma ba ta da ƙiba, ta nufo inda suke tana washe hauro ta ce, "A'a Nur, kin fito?" Ta ce, "Eh inna, yau duk mun yi latti." Ta ce, "Wallahi ko shi yasa ban so kuna kallon daren nan." Murmushi wacce aka kira da Nur ta yi ta ce, "Inna, za mu bari ai." Ta ce, "Ku ci, ku ci, ku yi sauri." Fara cin abincin suka yi, kaɗan suka ci suka tashi. Ɗaukan keys ɗin motar ta yi ta fito. Ƙanananta suka bi ta a baya. Inda aka yi fakin motocin gidan ta nufa ta buɗe ta shiga, yayin da ƙananan suka shiga horn. Ta yi ma mai gadi ya zo ya buɗe mata gate ɗin. Harabar motar suka shiga ta yi kan titi ta yi kaɗan ta kai su Beijing International School, Sabon Kawo, Kaduna. Fakin ta inda aka tanadar don yin fakin motocin suka fita suka shiga cikin makarantar, kowa ya nufi ɓangaren ajinsu, da yake babban na SS3, ƙaramar na primary 6, ɗayan yana primary 5 ne. Wani dattijo ne da aƙalla zai kai shekara 50 da wani abu ko 60, sai kai da komowa yake a cikin wani tanƙamemen falon. Ƙaran wayar shi ya katse masa zaryan da yake, yayi saurin ɗauka ya sa a kunne. Ba sallama ba kuma ya ce, "Haba Black, wallahi san ba ku da amfani. A ce shekara 2 kenan da na sa ku aikin ku nemo min yarinyar nan, amma kun kasa a duk cikin garin Abuja. Kun san ko asarar da duk ta ja min, duk da ta rufe cire kuɗi a cikin duk wani account na kamfanin mahaifinta. Dole sai an ga manaja ana yin alert bank suke kwashewa." Shiru yana sauraron ɗayan ɓangaren, ya ci gaba da faɗin, "An ce ma akwai abin da zan iya a kan companies ɗin Alhaji Nasir ne, duk wasu mahimman abubuwa ta kwashe ta gudu da su. Ni dai na baka one week ka yi iyakan ƙoƙarinka, in ba haka ba zan sa bindiga in kashe ka in nemi wani." Yana gama magana ya datsa wayar yana wani muzurai. Ya fito cikin shirin riga da wando shi koɗaɗɗu sun sha jiki, fari ne amma wahala ta sa shi dishewa. Jawo ƙofar shi da ya yi na katako ya rufe, ya leƙa ɗakin mahaifiyar shi. Da sallama ya shiga, tana kwance akan ‘yar yagalgalar katifa, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta da lafiya. Yayin da wata 'yar budurwar da ba za ta wuce shekara 18 ba a gefenta ta rabka uban tagumi. Dukawa ya ce, "Sannu Umma, Allah ya baki lafiya." Amma baki sai ba baki sai ido take binsa da shi tana hawaye.
'Yar budurwan nan ce ta ce, "Amin yaya Mu'ad." Miƙewa ya zai fita ya ce, "Munayya, zan tafi wajen aiki, ki kula da ita." Ta ce, "Insha Allah." Sa kai yayi ya fice daidai lokacin hawayen da yake ɓoyewa suka zubo, sa hannu yayi ya ɗebe su ya fita cike da tunanin mahaifiyar shi a zuciyar shi, yana addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. Wace ce Nur? Ina mahaifanta suke zama su ɗaya? Waye wannan mutumin? Wa yake nema shekara 2 kuma? Duk amsoshi suna cikin wannan labari na gaba. Idan muka ga ruwan comment ɗinku da like, shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa domin kawo muku ci gaban wannan labari. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Autar Suya YouTube naku ne. Littafin Nur Jahan, littafi ƙayatacce, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Wannan mutumin wa yake nema shekara 2? Sannan kuma uwa uba, wannan saurayin wane ne shi? Sannan su Nur ina iyayensu da suke zama haka ba tare da su ba? Ku biyo mu, littafin nan ya samu ƙayatarwa da rubutu daga ƙwararriyar marubuciya wadda ta rubuta littafin 'Yar Mace, yana cikin wannan tasha. Sannan kuma ku bibiyi shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai, ku biyo mu sai mun ga comment ɗinku.